Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka takaitacce wanda muke bayani da fashin baki akan wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma a masu matuƙar muhimmancin da suke ɗauke da saƙo muhimmi na yin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun yi magana akan aya ta 132 a cikin Suratu Ali Imran, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun, fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin", wanda muka tattauna ta a cikin zaman maki masu tarin yawa. To yau in Allah ya yarda za mu shiga ayoyin da suka zo da wannan batu a cikin Suratun Nisa'i, wanda aya Suratun Nisa'i tana ɗauke da irin waɗannan ayoyin sun kai kusan guda bakwai, wanda dukkansu saƙo ɗaya suke ƙunshe da su. Zan kawo su ayoyin da lambobinsu a cikin Suratun Nisa'i, sai kuma mu koma zuwa ga bibiyar ma'anoninsu. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Tilka hududullah, wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin." Sannan wannan ita su ne ayoyi guda biyun farko da suke magana akan yi wa Allah da manzansa da'a. Sai aya ta uku: "Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." Wayancan ayoyi guda biyun, aya ta 13 da ta 14 a cikin Suratun Nisa'i, sura ta huɗu a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan kuma ita ce aya ta 59 a cikin Suratun Nisa'i. Sai aya ta huɗu ita ce faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin aya ta 64: "Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima." Sai aya mai binta ta 65: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Sai aya ta 69 a cikin Suratun Nisa'i: "Waman yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To wannan ita ce aya ta 69. Sai kuma aya ta 80: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. To ‘yan uwa, idan muka kalli waɗannan ayoyi, mu fara da aya ta 13 zuwa 14. Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya gama magana akan rabon gado a jumlace a cikin ayar yusikumullahu da kuma walakum nisfu ma taraka da in kana rajulan wa in kana rajulun yurathu kalala, to a ƙarshe sai Allah ya ce tilka hududullah. Wa'annan bayanan na cewa a bawa mace rabin kasan namiji, idan kuma duka mata ne aka bari daga biyu zuwa sama a raba musu kaso 2 bisa 3 na dukiyar, in kuma yarinya ɗaya ce aka bari a ba ta rabi. Duk bayanan da Ubangiji ya yi, to wa'annan dokoki ne na Allah. Sai Allah ce wa man yuti'illaha wa rasulahu, wanda duk ya bi Allah a cikin ayoyin da Allah ya saukar da kuma saƙon da manzo Allah sama ya zo da shi, ya ce ga abin da Allah yake so, wa rasulahu, kuma ya bi manzo Allah sama ta hanyar gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa da kuma yin koyi da shi Da tsayawa akan iyakokin da manzon Allah sama ya tsayar da shi, kaga alkitabu was sunna kenan. To wanda diyaka yudkhilhu jannatin, a wata kira kuma nudkhilhu jannatin, to tabbas Allah zai shigar da shi aljanna, za mu shigar da shi aljanna in ji Allah, tajri min tahtiha al-anhar, wanda aljanna ce gonaki ne da ƙarƙashin su su ƙoramai suna gudana, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljanna, wa zalika al-fawzul azim, lalle wannan shine babban rabo. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, wanda ko ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙetare iyakokin da Allah da manzansa suka tsayar da shi, yudkhilhu naran, a wata qira'a nudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin, zai dawwama a cikin wutar da za a shigar da shi, kuma azaba ta wulakanci ta tabbata a gare shi. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine sakamakon bin Allah da kuma sakamakon bijirewa Allah, sakamakon bin manzo Allah sama da sakamakon bijirewa manzo Allah sallama. Za mu sa aya a nan in Allah ya yarda, sai kuma sauran bayanai za a ji su a zaman mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.